Abu ne mai matuƙar wahala, idan ma ba a ce abu ne da ba zai yiwu ba, a ce malamai mabiya wasu aƙidu guda biyu mabambanta waɗanda ke cin karo da juna, kuma a ce sun haɗu akan wani ra'ayi ko ta fahimta ƙwaya ɗaya, ba tare da ɗayansu ya ajiye aƙidarsa ko su duka biyun sun ajiye aƙidunsu sun rungumi wani abu can daban wanda ba shi da alaƙa da waɗannan aƙidu nasu ba. Shahararren malamin ɗariƙar Tijjaniya Malam Harisu Jos malami ne da maganganunsa yana da maganganu waɗanda suke
Wanda jiya na ji wasu daga ciki suna magana cewa
yayin da wasu lokutan fito ya ce ya janye waɗannan maganganu. Sheikh Sani Yahaya Jingir shi ma ɗaya ne daga cikin malamai daga ɓangaren Izala wanda ke jagorantar Izala ɓangaren Jos. Kasancewar Izala ta rabu gida biyu, akwai 'yar Kaduna, akwai 'yar Jos. Tare da cewa addinin Musulunci ƙwaya ɗaya ne, bai rarrabu gida-gida ba, kuma ya umarce mu da mu haɗa kai baki ɗaya. Malam Sani Yahaya Jingir yana da nasu maganganun, musamman a wanda suka shafi siyasa, waɗanda suka ci karo da ra'ayoyin mutane da dama, musamman akan tallata Bola Ahmed Tinubu. An samu saɓani tsakanin Malam Harisu Jos da Sheikh Sani Yahaya Jingir, inda aka samu bankaɗe-bankaɗe tsakanin ɓangarorin guda biyu. Sai dai har yanzu ba a ji ta bakin shi Malam Sani Yahaya Jingir ba, in ma ya magana ni dai ban sani ba. Malam Harisu Jos a cewarsa ya san Malam Sani Yahaya Jingir, inda ya fara bankaɗe-bankaɗe game da shi Malam Sani Yahaya Jingir ɗin kan wasu abubuwa da suka faru a baya, inda ya alakanta shi da raba kan musulmai. Haka zalika ɗalibin Malam Sani Yahaya Jingir ya fito cikin zafi, ya zazzafin martani ga Malam Harisu Jos, wanda ya kalubalance shi da wasu abubuwa da yake tuhuma sa dai wanda zahirin su ɓanna ne, kamar wallafa wani littafi da shi da kansa ya ce a ƙona littafin saboda kafircin da ke ciki, da wasu kalamai masu girma waɗanda shi Malam Harisu Jos ɗin yayi, har da cewa ya haɗu da Allah ko wani abu makamancin haka, wanda wannan malami ya masa martani. Duka waɗannan maganganu ba za ku yi cikakkiyar fahimtar su ba sai kun saurari kowane ɓangare, ta yiwu a ƙarshe ku iya hukunci da cewa ga wanda ya fi gaskiya a cikin ɓangarorin guda biyu.
Wanda jiya na ji wasu daga ciki suna magana cewa abin da nake faɗawa Sani Yahaya ba gaskiya ba ne. To ba san abin da ake nufi ba. Abin da ya sa, ai abin da zan faɗa a kansa, na san shi, na san shi, ba wai ban san shi ba, na san shi. In ban ce na san sharrinsa 70. Sallan juma'a tarihi ba zai mance ba. Tarihi ba zai taɓa mancewa da abin da Sani Yahaya yi a nan garin ba. Ko in ce Izala. Idan na ce Izala, abin da ya bayyana wanda aka yi wa iyayenmu suka sha, mu a yanzu ba za a yi mana mu sha ba, kuma ba zai yiwu ba ne, ba zai yiwu ba ne. Abin da yake faruwa, sallan juma'a, sallan juma'a idan mutum in zai tafi, in ana bin sa bashi a sallan juma'a, yana jin tsoron kar a tsare shi, juma'a ta sauka a kansa, ba maganan nafila ba. To a sallan idi Sani Yahaya ja ya kashe jama'a. Amince? A sallan idi, sallan sunna, ba juma'a farilla ba, wanda in ka batta so uku, ka bar musulunci. In ka bar sallah uku na juma'a, ka bar musulunci, ka fita da gangan. To yaya ita ce ina jin a kadu ha, amma a sallan nafila, sallan idi, don cimma burinsa ya ja jama'a ya je ya kakkashe su. Ko zai gaya mana ba mu san Allah ba ne, Allah ne ya kashe su. Amma wa sababu, sababi ake amfani da shi. Saboda haka wannan duk abubuwan da Allah yake magana, ai astaghfirullah, ai mun karanta fiqh. Mun ba jahilan fiqh ba ne, mun karanta. To yanzu akwai wanda yake musun wannan ta'addan da aka yi na Sani Yahaya ƙarya ne? Ba a yi ba ne? Tarihi zai bari? A rubuce za mu rubuta mu bashi a tarihi, ‘ya'yanmu su ga me aka yi. Abinda mutane suke magana, kwanakin baya na yi magana kaɗan. Sani Yahaya, abin da ya sa bai fi Sa'idu a Hassan Jingir ilimi ba.
Dan Sa'idu Hassan Jingir malamin fiƙihu ne, wataƙila ya haddace Alƙur'ani, ba ni da taƙiƙi akan wannan, amma akan ahkam na hukuncinsa na sani malam fiƙihu ne, domin ya yi karatun zaure. Saboda siyaƙin karatunsa. Wannan kuma Sani Yahaya ko ya yi karatun zauren bai fahimta ba, ko ya yi bai gane ba. Sannan na biyu, abinda nake son in faɗa, shi Sani Yahaya abinda ya sa ya zama gwarzon shekara bayan mutuwan Sama'ila Idris, ya zamo na'ibi, ya zamo shine halifa ta hallafahu. Abu ɗaya ne. Rikicin da aka yi a gidan Shehu Abubakar Mahmud Gumi, wannan rikicin yadda ta buɗu, na faɗa mana a baya, shugaban makaho ne wanda ya zo da yara da manya Larabawa sun kai 17 wanda suka fito wajen taron. Sambo Rigacikun, Yakubu Musa Kafancan da sauran wanda group ɗinsu kenan, an kama Sa'idu Alhassan Jingir ne da cin amanan Sama'ila Idris. Wannan shine dalilin da sai Sani Yahaya ya zamo halifa. Saboda idan an yi magana a lokacin, rigar da shi Sa'idu Jingir ya sa da hulansa irin sawan waye zan ce Shagari, style ɗin kayan jikinsa na irin tsarin sawan kayan Shagari ne. Duk abin da ya faru daga wa'azi na Port Harcourt, Sambo Rigacikun shi ya tambaye shi a kawo kuɗin, kuɗin me yasa ba a kawowa? Sambo Rigacikun ya ce Sa'idu Jingir shi ya gaya masa, ai yana zuwa in ya dawo Jos kawai zai danna kuɗin ne. Kuma an nuna shi yana zaune, don shi baya cikin group ɗin da yana zaune a zaman masu kaman shaida. Kuma ya ce shi Sambo Rigacikun ya ce wanda yake zuwa yake gaya musu abu kaza ya faru, abu kaza ya faru a Katsina, ya ce Sa'idu Jingir ne. Shi yake faɗa musu wannan dalilin da ya sa aka kama Sa'idu Hassan Jingir da matsayin munafikin Sama'ila Idris, shine dalilin da ya sa ba shine ya zamo halifa ba. Dalilin kawar da shi kenan, amma ba dan ya fi, ba Sani Yahaya fi Sa'idu Alhassan Jingir ilimi ba. Idan wani ɗan izala zai sake magana, zan fitar masu da waɗansu abubuwan kuma ya sani. Saboda haka su ja bakinsu su shiru, sun riga sun yi bari tun yomi halatta halakallahu min awalihim, tun farko duk abin da suka yi yana hannunmu, duk abin da izala ta yi yana hannunmu. Kuma kana ganin zan kasa faɗa ne bayan ina da evidence? Kana ganin zan kasa faɗa ne? Kana ganin cin mutuncin da suka yi wa iyayenmu, kana ganin mun mance ne? Ai ɗan halak baya mance abin da aka yi na tozaci wa iyayensa. Mutum yana shiga soja don ya rama abin da aka yi ma ubansa. Mu ba mu shiga soja ba, amma iyayenmu sun samu a makaranta. Ba mu tashi a kidahumai ba, saboda haka har yanzu kun mu ba kidahumai ba ne. Saboda ka sani, ka sake yin tambaya wanda za ka yi na ganganci, mayar ma da amsa irin daidai kai. In kana son maka amsan ga yadda take, ka ji zan faɗa ma In kai mun tambaya na ganganci, zan baka amsa na ganganci kuma a cikin gidanku. Ne kuma abin da yake rufe ya fito fili ka sani. Saboda haka mutum ya yi daidai a taitayinsa, tarihi zai maimaita kansa. Allah kiyaye. Na'am.
Wai shin ba kai ba ne ka fito kake cewa kayi mafarki kaga Allah? Wai subhanallah, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wai ya rubuta littafi, shikenan malamin sa ya je ya kona, ai ga irin ta nan, ya je yayi mafarki sai ya ga Allah yana karanta littafi. La haula wala quwwata illa billah. Kai mai irin wannan kashi a gindinka, kai ne zaka fito kana zagin malaman sunna? Wallahi Allah ba za mu ba ku guri ba, babu gudu kuma babu ja da baya. Duk wanda ya taba malamin sunna za mu taba shi. Kai mai irin wannan? Haka ya tara ɗalibansa yana zuba musu ƙarya. Wai shi ya ga annabi a jikin fuka-fukin kaza. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu wannan ɗaga darajar annabi ne ko ƙasƙantarwa? Ba za mu kallo mu zuba ido ba. Lalle lalle mun tanka, kuma ba mu da buƙatar ka rufa mana asiri. Duk wanda ya rufa mana asiri shi Allah ya tona masa. Kuna ta maganganu cewa wai in wani ɗan izala ya fito, na gode wa Allah ka ce ɗan izala ba ka ce malamin izala ba. Mu ne ‘yan izala. Cikinta aka haife mu uwa da uba, kuma mun daɗe a izala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Don haka ɗan izala ke magana. Amma inda malaman izala ka ce sai mu ba su guri sai su yi maka raddi. In ka ce in wani ɗan izala ya magana za a fara, to bismillah. Bari in fara yi maka sharar fage. Fadilatu Dr. Musa Salihu Alburhan hafizahullah. Allah ya baka lafiya. A dawo lafiya mai gida. Na rantse da Allah ne muka sharar fage. Ka san malam shi ya san malam malam. Kuma kai ka san waye Fadilatu Dr. Musa. Don haka bari mu share musu fage. Tunda kana ganin za a fara zuba, to wanda ya fasa Allah ya masa kai. Malam yana karantarwa sama da shekaru 50. Ya yi rubutu fage daban-daban na tauhidi. Kuma mun sani kai babu abin da kake yaƙa sai tauhidi. Wai shin ba kai ba ne ka fito kake cewa kayi mafarki kaga Allah? Wai subhanallah, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wai ya rubuta littafi, shikenan malamin sa ya je ya kona, ai ga irin ta nan, ya je yayi mafarki sai ya ga Allah yana karanta littafi. La haula wala quwwata illa billah. Kabarat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kadhiba. Allah ne subhanahu wa ta'ala yake cewa la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful khabir. Ganin mai gani bai riskar Allah. Ko shi yasa kuke koyar da mutane zandaka a ɗariƙar Tijjaniya, kuke musu tarbiya, kuke cewa sun zama Allah. Ga magana ta fito, ya ce wai yayi mafarki Allah na karanta littafinsa, subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ai kowa kaga ya ɗauki littafi yana karatu yayi ne don ya ƙara ilimi. Wato har shehun ɗariƙa yayi ilimin da ya fi Allah kenan, subhanallah. Kai mai irin wannan kashi a gindinka, kai ne zaka fito kana zagin malaman sunna? Wallahi Allah ba za mu ba ku guri ba, babu gudu kuma babu ja da baya. Duk wanda ya taba malamin sunna za mu taba shi. Kai mai irin wannan? Haka ya tara ɗalibansa yana zuba musu ƙarya. Wai shi ya ga annabi a jikin fuka-fukin kaza. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu wannan ɗaga darajar annabi ne ko ƙasƙantarwa? Annabi fatsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Ya fito yana irin wannan maganganu. Mutanen da suke haɗa kai da kafirai alharbiyun, wanda suka hana musulmi sakat, ko ba a masallacin juma'a na yan dankali ba ne inda kuke sallah, aka sallaci musulmi lokacin wancan kafirin gurgu, sai da aka sallaci gawar musulmi guda 700, samari da 'yan mata da yara. An kai musu hari irin na ta'addanci. Bai taɓa fitowa yau musulmi jaje ba. Kaji wai yau shi yake cewa wai malam kaza shine yake tada fitina. La'anatullahi alal kadhibin. Mai ƙarya Allah ya tsine masa albarka. Da mu da ku wanda suke tada fitina a Filato, Allah ya la'ance shi, Allah ya karanta shekarun shi, Allah ya hana shi ganin baɗi. Duk na annabi zai ce amin. Wannan shine abin da yake faruwa. Don haka ne kai da kake maganganu akan malam, kake cewa kaza kaza, na ji kuma yayi tsokaci wai akan izala. Ai izala ba malam ba ne ya cancanta, ai shugabanci Allah ne yake bayarwa. Sha'a man sha'a aw aba. Wanda ya so ya so, Allah ne ya so ya gan shi shugaba. Wanda ya ƙi ma haka dai shine shugaban, kuma shine khalifa na gaskiya.
In ka yadda ma haka ne, in ma baka yadda ba ma haka ne. Wai ai an zo zaman Izala har kana zargin babban malami faqihi, ko a maganar ka ce mahaddacin Alqur'ani ne, fadilatul wato ainihin Sheikh Sa'idu Hassan Jingir hafizahullah. Ka zo kana zargin shi da munafunci, wallahi ya fi ƙarfin munafurci. Ai kai ne gudugin munafiki wanda ka haɗa kai da kafirai alharbiyun. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu aba'akum wa abna'akum wa ikhwanakum in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa awliya'ukum ko in istahabbu al-kufra 'ala al-iman. Suratul Tauba. Allah sai da ya ce masu imani kada su riƙi ‘ya'ya ko mata ko waye matuƙar suna son kafirci akan imani. Kai da kaje ka da kai da kuffaru, kai ne za ka gaya wa malamai haka? Wallahi ka yi kaɗan akan wannan. Kuma bayan haka kuna ta maganganu cewa wai in wani ɗan izala ya fito, na gode wa Allah ka ce ɗan izala ba ka ce malamin izala ba. Mu ne ‘yan izala, cikinta aka haife mu uwa da uba, kuma mun daɗe a izala, alhamdulillahi rabbil alamin. Don haka ɗan izala ke magana, amma inda malaman izala kace sai mu ba su guri sai su yi maka raddi. Mu da kake gani mu ne ‘yan izala kuma almajiran izala. Izala ta daɗe tana wa'azi shekaru 45, wallahi mun tsinci wa'yansu abubuwa. Sun sha bamban da mutumin da kullum yake ɓata lokaci yake ɗaga darajar shehu. Wai shin ko ba ku ne kuka ce duk wanda ya karanta Salatul Fati ta yi daidai da Alƙur'ani sau 6,000? A wani guri kuka ce ta yi daidai da Alƙur'ani sau 600,000, to wanne za mu kama? Walau kana min indi ghairillahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Duk magana idan ba ta Allah ba ce, in daga wani Allah take ba Allah ba, lawajadu wallahi sai ka samu a cikinta ikhtilafan kathira, saɓani nan a tuka can a warware, nan kun ce 6,000, can kun ce 600,000, to wanne za a kama? Musulmi yana yi wa Alƙur'ani jafa'i? Allah subhanahu wa ta'ala ce am yaquluna iftara. Shin ko suna zaton ka ƙirƙiri wannan Alƙur'ani ne? Ƙul ce da su fa'tu bi ashri suwarin, ku kawo surori guda 10 muftarayatin wanda kuma kuka ƙirƙira, wada man istata'tum min dunillahi, sannan ku kira insu da jinni da ifritun minal jinni da duk wanda kuke ganin ya kai ƙwaro, ya zo ya kare muku ya ba ku kariya min dunillahi koma bayan Allah in kuntum sadiqina, in gaskiya kuke faɗi. Wani guri Allah ya ce wa illam taf'alu, idan ba su aikata hakan ba, walan taf'alu, ba za su taɓa aikata hakan ba. Don haka ne tunda ba ku iya kawo abin da ya kwatankwacin Alƙur'ani ba, ba za ku taɓa kawo abin da ya sama da Alƙur'ani ba. Wai ta ma suka samo Salatul Fatih? Ba shehunsu ba ne ya ce ya je aikin hajji yana dawowa sai ya wuce ƙasar Tilmisana ba? Can ya haɗe da wani shehin shi kuma sai ya ba shi wannan wiridin. Shi kuma da ya ga tsoka cikin wiridin ya ga zai iya ma dakatar da ibada, kawai sai ya wurgar da salatin da duk wani abin da yake sai ya karɓa, wai saboda abin da ya gani na tsoka da falala a cikinsa. Ya kuma gaya masa cewa kaji, wai ya gaya masa cewa ya fi Alƙur'ani sau 600,000, shi kuma ya yadda. Saboda haka ake yi. Annabi bai karantar da kai ba, bai kawo ba. Wayanda suke zargin annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da ɓoye saƙo, bayan rasuwar annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da shekaru 150 shine fa aka samu wancan shehu. Sannan ya zo ya rusa muku abin da annabi ya tabbatar. Kuma kun ce ai an tambaye sa me yasa lokacin sahabbai bai ba da salatin ba, sai ya ce wai li'annahu lasta min ahli, wai ai su sahabbai ba su cancanta a ba su wannan wato. To in ba su cancanta ba wa ya cancanta? Dama ana karɓan addini daga gurin wani ba manzon Allah ba. Man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya aikata wani al'amari banda wanda annabi ya kawo an mayar masa. Wa fi riwayatin man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun. Wata ruwaya ta ce duk wanda ya aikata wani aiki a cikin addini wanda ba mu muka koyar da shi ba, ba annabi ba, ba sahabbai ba, an mayar masa da abinsa. Don haka ku je ku riƙe Salatul Fatih ku, mu mun takaitu da annabi. Kuma wallahi summa tallahi duk wanda ya bi karantarwar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi dan aljanna ne, na rantse da Allah. Kai ma ka fito ka rantse duk wanda ya riƙe Tijjaniya dan aljanna ne. Ka gani ranar alkiyama in baka gani na yi gabas kai kai yamma ba. Yaushe ne mutane za su zama a awanil kuffar, kafirai su fito su zage shi su mai ta uwa ta uba.
Munafukai su fito su zage shi su mai ta uwa ta uba, kuma har da kai har da wasu zindiƙai. Shin ko gaskiya ne wai mutumin yana taɓa bokanci? To ga hadisin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce in sanar da kai cewa man ata kahinan aw arrafan fasa'alahu fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima nuzzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya je gurin boka, ba fa bokan kansa ba fa, ba zindiƙin ba, kuttigin kafirin ba, wanda ya je gurinsa fasa'alahu an shay'in, ya tambaye sa wata damuwa da take damun shi ko wani abu da yake nema na nasara, fasaddaqahu bima yaqul, sai ya bashi fatawa ya ce ai an sa maka hannu ko wani abu mai kama da haka, faqad kafara bima nuzila ala Muhammadin. Ku tabbatar mai da cewa ya kafirta, ya zama arni da abin da annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya zo da shi. Mai irin wannan kashin a gindinsa shine zai kira malamin sunna almu'mini mukhlisi mai hangen nesa, ka ringa zaginsa kana cin mutuncinsa, ba za mu kallo mu zuba ido ba. Lallai lallai mun tanka, kuma ba mu da buƙatar ka rufa mana asiri. Duk wanda ya rufa mana asiri shi Allah ya tona masa. Ka fito ka faɗi duk abin da aka yi. Kuma wannan zama da kake cewa Sheikh Abubakar, sai da ya zagi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi rahmatullahi alai, sai da ya kira fadilati Sheikh Ismail Idris ibn Zakariya rahmatullahi alai ya ci mutuncinsa, sannan ya kira wannan gwarzon malami jarumi fadilati Sheikh Muhammad Sani Alhaji Yahaya ya ci mutuncinsa, kuma mu zuba maka ido. Man'anta, man'anta, waye kai? Me kake da shi? Shin gaskiya ne kai karan farautar 'yan siyasa ne? Je kai ta karnukan faraucin ka, mu ba mu damu da wannan ba, ba kuma shine a gabanmu ba. Amma ku sani, ko mutum ya so ko kar ya so, mu in an zuba musulmi da musulmi ko gobe ne za mu dangwala. Ba sharaɗi ba ne kuma don an yi tsadar abinci wannan ta'irukum ma'akum. In kun zo kun canfa ma yana gare ku. Amma ka sani, annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi shine ya kaddara wannan abun zai faru. Ta wace hanya ya kaddara Allah shi ya sani. In kuna so komai ya sauƙi, ku je ku gyara halinku, mu ma mu je mu gyara halinmu, sai mu samu komai da sauƙi. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wa mutane halayensu da abin da suke ciki har sai sun canza wa kansu. Don haka ne wannan shubuha da ka kawo da ƙoƙarin ƙullawa malamin sharri cewa ai ya kai mutane an yi kaza, ai kaza ne ya dace, har kana cewa wani malami a bashi zai shigo ɗariƙa, wani malamin sunna ne zai je, la subhanallah. Ya kira wannan babban malami mataimakin Sheikh Fadilati Sheikh wato ainihin Yusuf Sambara hafizahullahu min jami'il makan, waya a bashi ai tun da ya yarda da kaza zai dawo ɗariƙa. Subhanallah, subhanallah. Ai sai dai shi ya maka wa'azi, ya roƙa maka Allah ka dawo hanya madaidaiciya. Yaushe mutumin da bai karantar da alwala, bai karantar da tsarki, bai karantar da sallah, kullum yana ɗaga daraja ne ta shehunai da waliyai, shi kenan karatunsa, kuma wai yau shine faƙihi. Ko dai kai ma irin faƙihi ne na wancan. Lokacin corona wani ya fito ire-irensu, ai malam ba faƙihi ba ne, yayi shiru fuqaha usi magana, corona gaskiya ce. Yanzu kai da malam waye faƙihi? Bari in gaya maka me yasa malam ya zarce maka wajen fiƙihu. Annabi ne tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa ittaqi firasal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah. Ka ji tsoron hangen nesa irin na mai imani, shi yana gani ne da hasken Allah. Ya fito ya ce muku ƙarya aka yi muku, an hana ku fita, an hana ku sallah, kuma duk kun yi da'a kun bi. Wai dan me? Wai dan kar ku mutu. Daga corona zuwa yau mutum miliyan nawa ne suka bar duniya? Lokacin da suka ki fita sallan, mu ba mu daina fita ba, mun yi sallah. Wallahu ala ma naqulu wakil. Game da abin da muke faɗa Allah ya sani, ba a taɓa hana mu sallah mun bari ba, kuma mun shiga mun yi ta a cikin jama'a. Kuma annabin mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya faɗa mana cewa inda za ku bar sallah a cikin jama'a, ya ce ƙarshe la kafartum, da kun kafirta. Ku da aka zo aka hana ku, ai kun bari, kun yi shutdown ɗin duk wani masallacin ku, daga munafukai, kafirai da kowa ma ya shutdown. Mu kaɗai ne muka rage ba mu shutdown ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kwanaki na da suka wuce Allah yake dawo da su. In ka ci gaba da magana, wallahi kalmomin da kai na kafirci suna nan birjak. Za mu nemo su. Akwai su Malam Babayo, akwai su Abdurrahman Nuhu Almaliki, akwai su Abdurrahman Nawa dakta ko Wallahi sun tara bayanai a jibge, za a fara fito da su. Don haka ne in ka ce in wani ɗan izala ya magana za a fara, to bismillah. Bari in fara yi maka sharar fage. Fadilatu Dr. Musa Salihu Alburhan hafizahullah. Allah ya baka lafiya. A dawo lafiya mai gida. Na rantse da Allah ne muka sharar fage. Ka san malam shi ya san malam malam. Kuma kai ka san waye Fadilatu Dr. Musa. Don haka bari mu share musu fage. Tunda kana ganin za a fara zuba, to wanda ya fasa Allah ya masa kai, to shikenan. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.